Tsafta aba ce mai matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske, musamman ma tsaftar mata. Ba abin da aka saba gani ba ne samun mace ɗauke da cutar sanyi mai saka ƙaiƙayi da fitar ruwa. Don haka samun ciwon kuma ba abun kunya ba ne. Kiyayewa tare da neman magani shine abin da mace ya kamata ta yi don gujewa canjawar cutar ko kuma illatar da ita. Hakanan mace kan iya kamuwa da cutar daga lokaci zuwa lokaci. Don haka yanzu bari mu yi magana akan yadda za mu iya ganewa ko mace tana ɗauke da cutar sanyi na mata ko babu. Kuma ta yaya za mu gane nau'in cutar? Ta hanyar lura da ruwan da ke fita da kuma warinsa. Amma kafin mu yi hakan, ya kamata mu san menene ruwan nan da mace ke fitarwa da dalilin fitarsa. Shi dai wannan ruwan ya samo asali ne daga fitar ruwa daga ƙananan gland da ke cikin gaban mace da kuma mahaifarta. Kuma suna fita ne a kullum sakamakon wanke mataccen ƙwayar cell da ke cikin mahaifa da farji don a samu ingantacciyar tsafta a muhallin. Sannan kuma yawansa da canjawar yanayinsa ya bambanta daga lokacin al'ada ko bayan gamawa. Hakan ya sa Waraka Media Concept Development Hub ta yi nazari kan wasu daga cikin kalar ruwa da abubuwan da ya kamata mu sani a kai. Na farko, launin ja. Wannan kalar ja na iya bambanta ne daga haske zuwa launin tsatsa mai duhu. Ganin jan ruwa yana da alaƙa ne da lokacin al'ada. Farin ruwa kuma ya bambanta, yana iya zama ruwan madara ko rawaya mai haske. Idan mutum ba shi da wata alama ta fargabar farin ruwa, ya zama alama ce ta lafiyayyen ruwa. Idan aka sami yanayin da yake fita da kalar fatsa-fatsa kamar ruwan awara tare da wari mai tada hankali, wannan yanayi mace za ta yi gaggawar zuwa wajen likita don duba lafiyarta. Na uku, koren ruwa mai kalar rawaya. Idan fitar ruwan yana da ɗan launin rawaya kaɗan, ba yana nuni akwai alamar matsala ba, mai yiwuwa an samu canji ne a ɓangaren cimaka. Da zarar kin ga koriyar kala ta bayyana sosai, to ki gaggawar zuwa wajen likita. Hakan yana nuni ga cututtukan sanyi ta hanyar saduwa. Na huɗu, launin ruwan hoda. Wannan fitowar kalar na iya zama mai haske ko ƙasa da haka. Ganin hakan na nuni da cewa ƙwai na jikin mace ya samu ɗasuwa ne a cikin mahaifa, wanda ake kira da implantation bleeding. Ko kuma ganin wannan kalar za ta iya samuwa ne a yayin saduwa, wato jima'i. Na biyar, launin kala mai gare-gare. Mafi yawan lokuta mace kan ga wannan gare-garen ruwa ne mai kama da farin ruwan ƙwai yayin ovulation ko idan akwai juna biyu. Na shida, launin kore fatau. To wannan kalar ba ta lafiya ba ce, tana iya zama alamar kamuwa da ƙwayar cuta mai suna bacteria vaginosis. Tana zuwa kuma da wani wari da ƙarni mara daɗi, inda yake tare da ƙaiƙayi da ɗaɗewar gaba. Da zarar kin ga haka, ki gaggawar zuwa wajen likita. Banda kuma shan magani barkatai. Mata da yawa kan koka akan yadda cutar take dawo musu akai-akai. Wannan yana da nasaba da rashin bin ƙa'ida. Domin kiyayewa, ya kamata mu rinƙa amfani da kamfai wanda yake da zallar auduga, ba mai roba ba, kuma mu tabbatar bai matse mu ba. Hakanan mu rinƙa canja kamfai da zarar mun shiga banɗaki, saboda ba a son saka jiƙaƙƙen abu, kuma a dinga goge wajen da tsaftataccen tawul. Mu guji amfani da turaren muski a can cikin matancinmu. Sannan mu ƙauracewa saka magungunan mata a can cikin gabanmu don kaucewa kamuwa da cutar sanyi. Sunana Maryam Labaran Hassan, Waraka Media Concept Development Hub.